To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman da zai
Za ku zaƙulo da shi da za ku zaƙulo shi. Zai ɗauka.
Shirin da zai kawo muku tattaunawa ta musamman da ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmuwa a harkar wasanni na gargajiya, musamman a nan jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, wanda wani ibtila'i, Baba Joni Allah gwani a inkiyance, wanda wannan lamari kuma wani ibtila'i ya same shi na rashin ɗansa. Mana mun zo masa ta'aziyya tare da jin kaɗan daga cikin wasu abubuwa da suka faru a nan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, lokacin da har Allah ya sa suka sa hannunsu suka asasa wannan al'amari har kai ga su gashi yanzu wasu sun riƙa su Mamman Bashir Ɗan Liti suka ga ya dace a zo a yi wannan ta'aziyya. Baba Gwani, muna maka barka da wannan lokaci.
Na gode. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To, ni dai a harkar wasanni, alhamdulillah, sai in yi wa Allah godiya. Ba abin da ci harkar wasanni don na ci na sha harkar wasanni, ba abin da ban ci ba a rayuwa. Ba abin da kawai ban gani ba daidai gwargwado. Tunda Allah ya sani, ni harkar wasanni, tun da na fara harkar wasanni ban shiga wata matsala da ta dame ni ba a rayuwa. Duk matsalolin da take tare su kawai Allah ya yi, kuma mun sa Allah gaba, babu wani abu da ke damuna a cikin harkar wasanni. Na yi wasan kuma na gama lafiya, kuma Allah da ikonsa na samu magaji Ɗan Liti ya ci gaba ɗora wasannin a matsayinsa na ɗana, jikana, ke gudanar da wasanni, wadda ma wannan a yanzu ina jin wasu wasannin ma dai ban gabatar da su, amma shi ya gabatar da su don kwakwakwakwan da yi, don ni ban yi irin wannan kwakwakwakwan ba a zahirance. Kuma yaron ya yi ƙoƙari, Allah ya sa albarka. So mu mun yi ƙoƙari, Allah da ikonsa, tun na fara wasanni a nan jihar Kano, a local government na fara, daga local government na tafi jiha, daga jiha na tafi ƙasa baki ɗaya. Sakamakon Sule Bello, Professor Sule Bello, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamta masa, wanda Allah shi ya ɗaure min gindi, ya ɗaure min gindi. Kuɗin rijistar ma ta kanta wallahi shi ya biya mu don bisa gaskiya. So sakamakon wannan har ya kai ga shi ne zama shugaban wasanni na Afirka, kuma ni ya tura a shugaban, ni ya tura a harkar wasannin ƙasa ɗaya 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 na je ƙasa ta Afirka, ƙasa 21 akan sakamakon Sule Bello ya tsaya wannan matsayi. Amerika tana neman matsayin shugaban ta kalca na duniya, Morocco tana neman shugaban kalca na duniya, to Afirka ta Kudu tana neman shugaban kalca na Afirka, mu kuma muna neman shugaban kalca na Afirka. To sakamakon nan Sule Bello ce bari ya tura ni in jarraba in je ƙasa 21. Na ce zan iya, da shi Allah da zan iya. Akan harkar wasanni na yadda in mutu a rayuwata akan ƙasata ta aihuwa. Don haka wannan shi ne abin da ya faru. Muka je kuma muka yi ƙasa 21 da na kawo su suka kada Amerika a wannan ta cinye, Morocco ta cinye, mu kuma muka ci a wasan, muka cinye a Afirka ta Kudu.
Afirka.
Don haka harkar wasanni to kuma ya kasance wannan guri aka zo ka zaɓe ni, kuma ni ne zama shugaban wasanni na Afirka a wannan zamani a Waga. Su saboda haka a wani lokaci aka yi wannan biki aka gama. Da haka muka dawo mun bauta ƙasar mu daidai gwargwado, alhamdulillah, abin da muka bauta Allah ya saka da alheri. Kuma yanzu mun samu da ka ɗora, shi yasa nake farin ciki dan ka ɗora wani abu na arziki wanda za a jama'a zai ci abinci, aka ce ba a samu mai ɗora ba, to abun kaji kunya. To Allah kuma ya sa an samu jarumi, wani yaro jarumi ya ɗora. To haka na yi farin ciki da wannan abu. Kuma ibtila'in nan da ya same ni, hakika abin da ya faru, ni dai wannan yaro nawa.
Baba Joni, kafin mu je nan, kamar da alhamdulillah kake alfahari da cewa Mamman Bashir Ɗan Liti ya gaje ka, kuma kana alfahari da yadda yake gudanar da al'amuransa a halin yanzu. Kana ganin cewa ka bar abu inda ya dace. Kai a wajen wa ka anshi ragama kafin ka zama shugaban harkar wasanni?
Ne a na karɓa wajen mahauta. Mahautan Kano su suke wasan. Ni kokowa nake. Ina kokowa, sai na ga cewa ya dace shi Ɗan Litin asalinsa ma ɗan kokowa ne. Asalinsa ma yaro na ɗan kokowa ne. So sai na ga ya dace ni yin haɗa wannan kuwa damba da kokowa da shaɗi da langa da wasan makafi da kamun kaji makafi da wasanni na wannan na gargajiya, don haka da wasan makera da wasan wanzamai, duk haka nake haɗa su a Peace Garden. Don haka nake haɗa wannan wasanni a kuma ta yi wasan a tashi kuma lafiya ba tare da matsala ba. Wannan shine bai mutane sha'awa. Za ka zo ka kalli wannan wasa, ga wancan wasa, ga wannan, kana kallon sa, kana kallon wasan nan, ba kuma tashi hankali ba, kuma a taɓa tashi hankali ba. Amma an so ma Allah zai kashe wutar, ba za a samu matsala ba. Wannan shine abin da aka yi na karɓa, kuma shi kuma Ɗan Liti ya zo na bari ya ɗora. Kaga na ji daɗin wannan abu, don a ce ka bar abu ba a ɗora ba, wallahi ga da baƙin ciki ne.
To kaga kamar shekara nawa kana jan zaranka lokacin da ka anshi wannan?
Eh to Akalla ba ƙasar ba, na kai kamar shekara 14.
Eh, ina wasanni.
Na'am.
Eh, wannan gaskiya na kai kamar shekara 14.
To ana ganin cewa kamar shekarun ma za su iya ɗara haka, saboda akwai wanda suke bibiyar harkokin wasanni, musamman yadda ka faɗa akwai wasannin da aka yi bankwana da shi tun lokacin da Allah ya sa ka ajiye wannan harka. Akwai magajinka wanda ka faɗa shi Ɗan Liti, yana ƙoƙari musamman a ɓangaren wasannin dambe da kokuwa. Amma mun rabu da ganin shaɗi da kama wasa na kazan makafi. Akwai wani kira za ka Ɗan Litin domin ya dawo da waɗannan wasanni?
Eh to, ka san shi gurin naku, gurin nasa akwai matsala. Matsalar ba ta kai faɗin Kiss Garden ba. Kawai shine matsalar. An ba da ka ba sai ba shawara ya haɗo shaɗin ko da kwana 2 ne da a yi shi a sa gefe guda a yi. To amma gurin ya yi matsi ba kamar faɗin Kiss Garden ba. Amma duk da haka zan ba shi shawara a haɗa shaɗin ko da na kwana 2 ne a haɗa shaɗin. A jarraba a bi jama'a sha'awa ga nan a tsaya a yi nan kaɗan. Ko da a shaɗan a tsaye da su a ɗaya da 'yan dambe a yi shaɗin na lokaci kaɗan sai a tashi ma shaɗin sai kuma da a ɗora dambe.
Baba Gwani, Tsawon shekara 20 ko 15 ko 25 da aka ɗauka ana wannan harka, akwai wani ƙalubalen da ka ci karo da shi wanda har yanzu ka tuna shi kake jin shi a ranka?
Na'am. A babu. Babu. Ni abin da ya ɓata min rai babu.
Na'am.
Allah ya sani dan babu wani abu da ya ɓata min rai a fi sabilillahi. Kuma Ɗan Liti ɗan amana ne. Duk inda tura shi wallahi ba samun matsala. Wallahi tura shi ba ya samu, ba taɓa samun matsala ba. Ba taɓa samun, Allah ya ji kan ɗan Umaru, haka na tura su, ɗan Sidi na tura su ba ya samun matsala. Gaskiya ba ya samun matsala. A rayuwa ta ne dai ban samu wanda abin da zai dame ni ba.
To akwai wata nasara tsawon lokacin nan wanda za a ce an cimma akan wani harka da aka yi tsawon?
Akwai nasarori.
Kamar da me?
Yawwa, nasarorin da na samu, na samu nasara akan harkar wasanni wadda na yi aure a cikin harkar wasanni, na yi aure a cikin harkar, na aure da 'ya'yana a harkar wasanni. To kaga don haka na samu promotion da gwamnati wadda har na kawo kofin na wasanni, ni da Liti muka kawo kofin nan na wasannin Najeriya na kokowa muka kawo shi nan Kano. Kaga wannan alhamdulillah wadda mun ɗora Oneya akan wannan kyauta da na jin ya ji daɗi, Oneya ya kawo 100,000 ya danƙa mu a wannan zamani.
Tun ta wancan lokaci.
Eh, saboda haka ya ce ga wannan in sha ruwa.
Na'am.
Haka ba zan taɓa manta da wannan abu ba.
Na'am.
Sule Mambo shine darekta a wannan lokacin. Don haka shi yasa ba zan manta ba.
Wannan lokaci da aka ɗauka, na ji kana lissafo wasu mutane mashahurai a nan jihar Kano. Za ka iya lissafa mana daga cikin wasu yaranka waɗanda za a ce kai ka rene su wanda suka yi shura a Najeriya nan ko a jihar Kano?
Eh to, a yanzu dai ina gaya maka a dai babban yaro na dai a yanzu da Ɗan Liti sai Shafi'u. To Allah dai gwani.
A ɓangaren 'yan wasa fa?
A ɓangaren 'yan wasa?
Eh.
To ɓangaren 'yan wasa akwai Umar Gundau.
Eh.
Umar Gundau sai Labo Mai Ƙaho. Sai Shehu Mati. To ga su nan dai akwai Ali, Ali shine yanzu sarki fawa ma a Ghana. Kaga duk renona ne.
Duka ka rene su?
Eh ƙwarai. Sahabi to duk a renona ne. Saboda haka yanzu su ne suka zama wani abu a duniya daidai gwargwado. Su akwai inyamurai nan, wani inyamuri Hogan da dai ga su nan dai haka.
Bayan Hausa har ƙabilu ka rena kenan.
Ƙwarai kuwa. Dan ni nake fita da su ƙasar waje. Nake fita da su na je kai su wasa mu dawo. Kuma da iko Allah. Kuma darajar su Labello da akwai wani Awolu Tudun Wada, Allah ya ji kansa shi ma ya mutu. To sakamakon wannan da shi nake fita. Awolu Tudun Wada dan ya nuna mun halacci, dan nan ya nuna mun halacci ba zan manta ba.
Lokaci bayan lokaci kana miƙe ƙafa ka ziyarci gidan damben Mamman Bashir Ɗanliti da ke nan filin wasa na Ado Bayero Sakwaya, kaman bai wuce nan da kwana 3 ba na ganka ka ziyarci gidan. A wannan wasa da ake fafata na dambe, abin da kake kallo yanzu akwai wani gyara da kake ganin ya kamata a ce an yi, ko kuma gejin wasan dambe ya kai iya yanda kake so ya kai?
Alhamdulillahi, a yanzu dai kam wasan ya kai da nake so. Dan a kuskure kure guda ɗaya ne dan kuma ba shawara a gyara. Amma a yanzu kam alhamdulillah ana tafiya da komai daidai. Dan wannan satin ma na je aka ce ya tafi a Nijar, ya je Maraɗi, na kuma ce Allah ya da shi lafiya, kuma yaransa kuma ta zo ta fito suka yi mun alheri na dawo gida. Wannan ba zan manta ba. Kuma akwai lokacin da na je ya gayyace ni, da aka sa damben kofi na mota, ya gayyace ni ya ce in zo a matsayinsa na babana, kakana, kakansa, na kuma je ya kuma ɗaga daraja ta fiye da ake tsammani. Dan ya fiye ban miliyan 100 a wannan lokacin, saboda ya ɗaga daraja ta fiye da yadda ake tsammani. Dan wanda bai san ni ba ya san ni, wanda yake jin sunana ya gane. Don haka ya ɗaga ya ce tashi tsaye jama'a su gani, da kuma tashi Allah da ikonsa cikin ƙudurar Allah aka gabatar da ni kuma ya kawo alherin da ban yi tsammani ba ya bani. Don ita gaskiya sunanta gaskiya. Idan ban yi tsammanin wannan alherin ba.
To Allah gwani.
Allah gwani.
A cikin ƙasashen da ka ce ka zagaya da a sanadiyar wannan wasa na gargajiya, shin akwai wata ƙasa da ka je ka ga wani abu ka so a ce an yi shi a wannan ƙasa taka domin inganta wannan harka ta sana'ar wasan gargajiya?
Alhamdulillah, gu ɗaya ne na je na samu kuskure tun da nake fita.
Ina?
Shine a wannan me yake da suna Wagadugu. Lokacin da je Waga, suka ce ba sa mu'amala da Najeriya. Saboda an ce Turawa sun gaya musu cewar ita Najeriya tana da wani medicine wanda duk ƙasar da ta za ta rusa ta. So wannan shine abin da ya faru. Shine sai na ce to, sai ce fita in bar musu ƙasa. Sai wannan shine na samu wannan ƙalubalen. To Allah da ikon sa sai na ce to ni ban san wannan ba. Sai ce to saboda haka wannan shine ya ce to don haka abin da ai aiko ne aka ai turo ni a Najeriya, na zo ne don in nuna muku wani abu. Saboda sakamakon nan na zo na aje hulata, na aje babbar rigata, na ɗan langa. Suka ce wannan wasa ne, ce so muke mu ma mu nuna Turawa da sun nuna mana bol da kokuwa ta gargajiya tasu da wrestling. To abin da ke so mu ma mu nuna musu wannan langa.
Da girman naka ka kwaɓa babbar riga, ka riƙe lago.
Na kwaɓa babbar riga, Na riƙe lago a ofishin minista. Sai ce wannan wasa ne, ce shi muke so Najeriya ta gabatar da shi a duniya. Don haka shi sa a sa a Olympic.
Na'am.
Sai ce to a sauke ni. Na ce ana sauka a hotel. Ya ce a je a karɓi kuɗin. Shi dokar su ba irin tawa bace.
Na'am.
Nan da za ka je karɓi kuɗin a hotel, aka dawo da shi, aka bani gidan kwana, aka bani ɗan sanda wanda zai kula da ni.
Har da mai gadi.
Eh, ƙwarai.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta kuna tare da tashoshi da suke haska wasan damben gargajiya da a ko ina a faɗin duniya. Daga ciki akwai Mazaje Tirado, Musbahu Kano YouTube, Dan Sokoto TV da kuma Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya tare da Sarauta TV. Kai tsaye muke kawo muku tare da shahararren wanda ya ba da gudunmawa a harkar dambe har ya kai yanzu kuka gan shi, wanda shine tushen mafarin dawa ga sarkin masu harkar wasan damben gargajiya na ƙasar nan, kuma ambasadan zaman lafiya na Afirka, jagora na gidan wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square da ke unguwar Sabon Garin jihar Kano, wato Mamman Bashir Ɗanliti.
Ranka daɗe, a taƙaice a cikin 'yan mintuna.
Na'am.
Wannan al'amari da ya faru na wannan ibtila'i.
Na'am.
Na san za ka ɗan yi bayani a taƙaice domin ƙila hukuma ta ji, domin ya zama an ɗau mataki ko kuma an nemo wa mai haƙƙi haƙƙinsa akan wannan al'amari. A taƙaice me ya faru?
To abin da ya faru, yara da suka zo gidana da asuba. Suka zo suka ɗauki ɗana da ƙarfe 4 na asuba, ɗan Ladi. Suka tafi da shi, suka ce abokina zo ka raka mu. Ka san abota ba ta da abun nan. To sai yadda su yi imani da Allah. Amma duk da makamai a gurinsu, da barandami da adduna, suka zo suka tafi da shi. Suka tafi da shi, ban tashi ganin kowa ba sai ji aka kawo mun gawarsa. Amma kuma lokacin da ake sararsa yana cewa Nura ga wani da wani za su kashe ni. Wani yana ambata su. Wani akwai Samti Ibrahim ɗan ƙasa, shi ya zo ya tafi da shi. Da shi suka zo ka tafi. Aka tafi da shi, don haka wannan shine abin da ke kira ga hukuma. Lalle ta taimaka a samu waɗannan mutane su girba wanda suka shiga. Wannan shine abin da ke fata. Kuma matsayin ku na 'yan jaridu, ku yi bibiya don girman Allah, tunda ba biyan ku ake ba, don Allah kuke. Ku yi bibiya kuma ku tabbatar an samu waɗannan mutane abin da suka shuka sun girbe shi.
Su waɗannan mutanen da suka zo suka tafi da shi, dama abokanansa ne ko kuma?
Abokansa ne.
An san su?
An san su. Abokansa ne.
An samu labarin akwai wani takun saƙa tsakanin
Wallahi ba takun saƙa. Wallahi ba takun saƙa.
To gashi ya kama sunayen wasu daga ciki.
Eh.
Yanzu a wani hali ake?
Eh, to abin da dai yanzu hukuma ce take bincike. Hukuma ce take bincike, yanzu mun bar wa Allah, mun bar hukuma. Mu kuma muna nan muna addu'a Allah kuma ya fitar da su, Allah da bai suka tafi wannan guri.
Allah gwani.
Allah gwani.
An kama wasu a ciki ko ba kama su ba?
Ba wanda aka kama. Yau kwana 3 kenan, yau aka yi mara uku.
Tsawon wannan kwanaki da aka ɗauka hukuma ba ta zo ba?
A ta zo, kullum ma suna nan. Kullum sai sun fita neman sa. Kullum sai su fita neman wa'annan mutane.
Su sun ranci takare ne ko kuma dai?
A'a, sun dan lokacin da aka bi ɗaya a guje, aka bi shi a guje ya shiga gida ya haura katanga ya gudu. To shi ne abin da ya faru.
Allah gwani, muna
Ina iyayen waɗanda ake zargin cewa da su aka
Ai magana iyayen ba za mu taɓa iyaye ba. Tunda yanzu ka sai ɗanka je a ta'ada ne.
Misali, su hukuma, tun da ɗaya ya riga ya tafi kuma gashi ana zargin cewa da shi a cikin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya da kuma wanda suke da alhakin da za su bibiyi haƙƙin ran ɗanka.
Na'am. To abin da nake roƙo a nan don girman Allah, don girman Allah, wannan jami'ai su shiga, su shiga su fita, lalle a kama wa'annan mutane. Kuma mu ma mutane su ba da gudunmawa. Duk wanda ya gan ɗaya daga ciki, ban ce su faɗa ba, su kira su samu ɗan sanda, su ba su wa ɗan sanda waya a zo a kama su. Wannan shi ne abin da ke kira.
'Yan sandan ina ne suke bibiyar kes?
'Yan Badawa, ɗan sanda dibijin Bada dibijin.
Muna godiya.
Bada dibijin.
Wannan yaron na nawa ne a wajenka?
Ai yara na 40.
Eh, shi na nawa ne?
Eh to gaskiya ba da Mamman Inuwa.
Ya sunansa?
Muna godiya.